Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ruma Sa'u, kashi na 54. Ruma ma sai jan hailala take da ƙarfi, ganin yadda yake gudu a kwalta sai ta daɗa gigi cewa ta riƙe hannun shi ta fashe da kuka. Sassauta gudun nashi yayi, ki shiru, Umma ce ta zame ta faɗi. Ta samu karaya a hannu. Ya ɓoye mata faɗuwar Khalifa daga saman benen makarantarsu, wanda ake tunanin rai yayi halinsa. Domin jin labarin ne ya ruɗa Umma ta tashi. Ashe ruwa ya zube a ƙasa bata sani ba, sai ta zame ta faɗa akan hannunta, kamar da yadda Mahmud ya sanar masa a waya. Salati ta ja hankali a tashe. Abun mamaki, suna isa ƙofar gidan Umma, sai ga Khalifa da 'yan biyu suna ta buga bal a filin da ke gefen gidan. Hamidu ya yi fakin ya fice zuwa gurinsu, yayin da Ruma ta tsira musu ido daga cikin motar tana kallon su cikin mamakin girman su, musamman ma Khalifa da ya fi su girman jiki, don tun da ta dawo bata sa sa ido ba sai yanzu. Hamidu ya jima tare da su kafin ya taho da su gurinta. Ta fito suka rusuna suna gaishe ta, ta amsa, daga nan suka shige gidan Umma. Shi kuma Hamidu ya riba suka koma da baya. Ankul, ya za mu koma? Ke dai bani da broda kawai, don har yanzu bai san ya girma ba. Me ya faru? Wai kin san iskanci ne kawai, babu abin da ya faru? Sai da na fice zuwa gurin su Khalifa na ga sakonsa, wai April Fool. In dawo ga suna a falon Labiba, ta sanar masa wai na fice hankali a tashi. Ikon Allah, amma Uncle Mahmud bai kyauta mana ba. Ai irin wannan wasan haramun ne, saboda tsorata musulmi bai da kyau. Allah dai ya shirye shi. Amin. Suna shigowa gidan suka ci karo da Mahmud yana waya. A fusace Hamid ya buɗe mota ya nufi gurinsa. Mahmud na hango shi ya katse waya ya soma kyalkyala dariya, su Khalid na taya shi. Shi ma sai lamarin ya bashi dariya, ya dawo da baya ya buɗe wa Ruma ƙofa. Ta fito cike da jin kunyar su Khalid da suka sanya tafin ganin fitowarta. Dukan su fala Labiban suka koma har da Ruma, suna ci gaba da tsokanar Hamid. Shi dai ya kasa cewa komai sai murmushi kawai yake. Tana shiga Ruma ta rungume Labiba tana faɗin, na yi kewarki Anti Labi. Janye jikinta ta ba tare da ta amsa ba. Ruma ta sake riƙo hannunta ta matsa dab da kunnenta. Ta ce, na fi ki kishin mijina, don haka kada ki ɓata wayanki a gaban abokansa, don su ɗin 'yan rahoto ne. Kallon cikin idanunta Labiba ta yi cike da mamakin wayanta. Anti, ina yaro na? Ruma ta kuma tambaya cikin walwala. Yana gidan Umma, ta ba ta amsa ba yabo ba fallasa. Uncle, an jima a amso min yaro na, ta furta cikin shagwaba. An ƙi a amso ɗin, in kuna son yara gobe dukkan ku soma laulayi, nan da wata 9 ku sulluɓo 'yan biyu, Mahmud ya faɗa yana tsare gida. Uncle Mahmud kenan, Ruma ta faɗa cikin kunya. Ba wani Uncle Mahmud sai gaskiya. Yarinya ki ba da himma, yara muke son gani, mu ba wa momi kyauta ta haɗa da su mama. Kai dai Mahmud ka bani. Yarinya na jin kunya ka amma ka kasa kame bakinka sai shegen surutu. Da Takalil ya faɗa yana dukan kafaɗarsa. Ba wani jin kunya cikin lamarin nan dakta. Shin baka lura da mut broda ya isa haka dan Allah? Hamid ya katse shi. Bai isa ba, munafincin ƙarya kawai. Kana lalube yaran cikin dare kana wani cin magani? To idan ƙarya nake faɗa kada ka bari na ga ɗayansu da ciki. Tsaki Hamid ya ja sannan ya nufi ɗakinsa. Mahmud ya fashe da dariya su Khalid na taya shi. Taho mu shiga kicin. Ruma ta raɗa Labiba. Tafi naki, zan iya sallama su. Ta maido mata da amsa ita ma cikin raɗa. Ok, to sai an jima in na zo miki hira. Ba na maraba da ke. Kallanta Ruma ta sai kuma ta saki murmushi ta ce, idan na zo sai ki kore ni. Kafin Labiba ta yi mata magana ta hanzarin buɗe murya ta ce da su Mahmud, Uncle, sai kun shigo sa min albarka ni ma. To yar momi, mai halin mami kaf, muna nan tafe. Siririyar dariya ta saki ta saci kallon Labiba sai ta kanne mata ido ɗaya ta juya ta fice. Duk da sanye take cikin dogon hijabi amma bai hana mazaunanta motsawa ba, wanda ganin sa ya ɓata ran Labiba. Duk da ita ma tana da nata, amma na Ruman ya bata haushi. Shegiya mai duwawun roba kawai, ta faɗa a cikin ranta. Ruma ko na shiga ɓangaren ta kicin ta nufa ta soma aiki. San ba ta gajiya da hidimar kicin. Cikin awa 2 ta kammala komai, ta yi wanka sannan ta gabatar da sallah. Ta zauna a gaban madubi ta yi ɗan yi simple make-up. Ta sa atamfa riga da zani, sannan ta yafo gele ɗan madaidaici. Ba ta sa turare ba ko humra don kiyaye dokar musulunci, saboda ta san su Mahmud za su shigo. Ta fito falo ta samu su Hamid sun baje akan kafet suna kwasar gara. An gaishe da ‘yar momi. Sosai muke miƙo godiya da wannan gara mai cike da ɗanɗano. Mahmud ya faɗa yana miƙo mata jinjina. Rabiya fuska ta da hannayenta. Hamid ya iso gare ta ya janyo hannunta ya zo da ita akan kushin. Ta saci kallonsa sai ya kanne mata ido ɗaya, ta mai da fuska gefe. Cikin ƙaramar murya ta ce, su Uncle Mahmud a yi min addu'a, shi na fi buƙata. Insha Allahu alkhairi ne zai ta bibiyar rayuwarki. Hassani ya faɗa. Allah ya sa hakan.
Ta amsa. Amin, su ma suka amsa a tare. Daga nan kowa ya furta albarkacin bakinsa dangane da amfanin biyayya aure da kuma falala haƙurin da ke cikin rayuwar aure. Sai bayan la'asar suka tafi, inda Hamid ya bi su zuwa gaida su Momi, bisa al'adar Malam Bahaushe wanda ake kira da gaisuwar surukai. Gyara ko ina Ruma ta yi, ta turare lungu da saƙo da turarurrukan ƙamshi, sannan ta koma kicin, ta tanadar musu abu mai sauƙi da za su ci da daddare. Ta killace a cikin woma, sannan ta fito zuwa ɓangaren Labiba, duk da gajiya na nukurkusarta, amma hakan bai sa ta zauna ta huta ba. Ita dai burinta ta kawo sauyi a zamansu da Labiba, kamar yadda Momi da Mami suka umarce ta ta aikata. Kuma ita ma sai ta ji hakan shi ya kamata, su zamo kamar jini ɗaya, tunda aikin gama ya gama, dole haƙurin zama tare da juna ya kama su. Ko da ta shiga falon tsit yake, sai ƙamshi ke tashi na turarurrukan wuta. Ta lamshe idanunta cikin yaba da tsaftarta. Dama tun can Labiba ba ƙazama ba ce, sai dai kasalalliya ce a fannin kicin. Zama ta akan kushin ta tsira babban enlargement ɗin hoton su idanu, inda suka sa Tahlil a tsakiya, yayin da Hamida ya zuba Labiba ido cikin kallon ƙauna. Wani abu ta ji ya mintsini zuciyarta, ta yi hanzarin ambatan istighfari tare da ɗauke kanta ga barin kallon hoton. Boy yana kama da ankul sosai, ta faɗa a hankali cikin ƙoƙarin korar kishin da ya taso mata na ganin kallon da Hamid yake wa matarsa. Ta jima zaune kafin ta soma jin motsi a kicin, hakan ya bata tabbacin Labiba ce a ciki. Sai ta miƙe ta nufa hanyar kicin ɗin. Kallon kallo suka riƙa yi wa juna lokacin da Ruma ta iso ƙofar kicin ɗin ta ja ta tsaya. Amincin Allah tabbata ga momin Tahlil, ta faɗa tana murmushi. Amin inda gaske kike, ta amsa tana tsare gida. Murmushi Ruma ta kuma yi ba tare da ta furta komai ba, duk da ta hango tarin rigima cikin kallon game da kalmar da ya fito daga bakin Labiba. Amma hakan bai sa ta karaya ba. Sai ta shigo cike ɗauke da murmushin nan wanda inda Labiba za ta lura, za ta gane iyakarsa leɓanta ne kawai. Ta ɗan rusuna cikin bata girma kamar ko da yaushe ta ce, Anti Labi, barka da yammaci. Yauwa, barkanki Ammin Khalifa. Ta danganta Ruma da Khalifa ne a ƙoƙarinta na ɓata mata rai. Me zan kama miki, dan na ga kamar aiki kike. Ta sauya magana don ta lura ɓacin ranta Labiba take muradin gani. Kuturwa ce ni da zaki taho ki taya na aiki? Anti Labi kenan. Amma sai na ga kamar a baya can ke ɗin ba kuturwa ba ce, amma kike nema da na zo na taya ki aiki. Kin ga ko dan yanzu na nemi in taya ki ai bai kamata ki ambaci kalmar kuturta a ciki ba. Oke, idan na fahimce ki zuwa kika idan ki min gori ko? Kamar yadda mijinki ya gama mun. Ya salam. Dan Allah Anti Labi ki daina juya zance na da wata manufar, kuma ki gyara kalamanki na kiran ankul da mijina a maimakon mijinmu. Bai Ruma fice min daga gida, ta faɗa cikin fushi. Kamo hannayenta Ruma ta cikin kallon idanunta ta ce, Anti Labi, sam abin da kike yi ba girman ki ba ne. Ki yi haƙuri mu haɗe kanmu don zamewa ankul Inuwa alkhairi. Amma wannan abin da kike ba shine mafitar kuncin da ke damun zuciyarki ba. Wallahi idan baki ɓace min da gani ba zan naɗa miki duka an ga uban da ya tsaya miki. Duka? Ta faɗa cike da mamaki. Eh, ko kina da ja a kai ne? Gyaɗa kai tai sannan ta furta, Anti Labi, wai kanki farau ne abokiyar zama? Da zaki mai da kanki kamar mara ilimi alhalin kina sani kike takewa? Fas, sautin mara Labiba ya sauka akan fuskar Ruma. Idanu waje Ruma ke kallanta, idanuwanta har sun kawo ruwa, amma sai ta cije ta maida su, ta juya gefe cike da mamakin lamarin. Eh, na nuna miki tabbacin zan iya dukan ki ne, tunda na ga alama kina shakku akan haka. Duk saboda na faɗa miki gaskiya shine na cancanci hukuncin mari? Eh, ko za ki rama ne? Kin san zan iya ramawa idan na so hakan, amma saboda na san darajar kaina da na mahaifana, shi yasa ba zan rama ba. Dan idan na aikata hakan ni da ke ba mu da bambanci kenan. Me kike nufi? Ta faɗa a hasale. Ki tambayi kanki. Tana faɗin hakan ta fice daga kicin ɗin, zuciyarta kamar wuta, saboda marin da ta yi mata ya ƙona mata rai. Banza 'yar maula kawai, tana wani kiran momi daɗi kamar su ɗin da gaske su suka kawo ta duniya. Har za ta shanye sai kuma ta jiyo cikin ɓoye ɓacin ranta. Ta ce ni da ke ba mu da bambanci tun da ke ma hakan kike kiransu, har ma da ƙara da uwar wasu da mami. Kuma idan ni 'yar maula ce, ke ma ɗin ita ce, tunda na ga duk arzikinki kina baƙin ciki da kyautar da mijinki yawa 'yar maula, wadda ƙarara kika nuna ke da ɗanki fi dacewa da aiwa, alhalin biki san komai a kai ba. Sannan zan sanar da ke abin da kike da jahilci a kai tsakanina da ankul. Ankul rayuwar Ruma ne, haka shi ma Ruma rayuwarsa ce. Don haka ki sa kanki salama, mu zauna lafiya. Idan kuma kin ga nuna zafin kishi shine mafita, to mu zuba mu gani, shege kafasa. A fusace Labiba ta nufo ta. Ruma ta yi hanzarin ɗaga mata hannu cikin kaushin murya ta ce wallahi kina kuma taɓa ni mai raba ni da ke sai Allah. Don kulle ƙofar nan zan yi na baki mamaki, tunda kin nuna baki san kawaici da daraja kanki ba. Yadda take furta kalaman ya tsorata Labiba. Sai ta ja da baya, saboda tunowa da ta yi Ruma tana da aljanu, kar su tashi su illata ta a banza. Fice min a falo, kuma kar ki ƙara shigo min gida idan ba neman tsiya kike ba.
Ta faɗa hakan tana juya ta koma kicin. Sai Ruma ta nemi guri ta zauna ta fasa fitar. Hakan ya hasala Labiba, ta dawo ta tsaya nesa da ita tana ta zubo ruwan masifa. Amma Ruma ko ta ɗaga kai ta kalle ta, hasali ma sai latsa wayarta kawai take cike da kuzari. Sai dai a ƙasa ranta ji take kamar ana hura mata wuta, saboda zagin da Labiba take wa mahaifanta. Zuwa can ta kara waya a kunnenta ta ce, "Hello, uncle, kana ji na?" Jack Labiba ta ɗauke wuta. Ruma ta bi ta da kallon gefen ido ta saki murmushi, ganin dabarar ta ya samu karɓuwa. Sai ta cire waya tana jin tsaki da faɗin ashe ma bai ɗauka ba. Har lokacin Labiba ta yi shiru. Sai Ruma ta tashi ta isa gabanta ta riƙo hannunta tana faɗin, "Kina son uncle, amma biki san yadda zaki kauce ɓacin ransa ba. Dan Allah Anti Labi, ki daure ki aro haƙuri ki sa wa zuciyarki, kamar yadda ni ma dai na aro. Wallahi ina jin kishin ki matuƙa, amma idan na tuna dangantakar mu da kuma samun kwanciyar hankalin uncle, sai na ji duk zugin ya fice min a rai. Saboda na aminta da maganar su momi, inda suke nusa da ni cewa ke ɗin ba kishiyata ba ce, abokiyar zama ce kuma yayata. Don haka ki sa a ranki Ruma bata shigo gidanki don ta musguna miki ba, haka bata shigo don zaman kishi da ke ba. Ta zo ne don ta raya sunnar ma'aiki kuma za ta zauna da ke da zuciya ɗaya bisa amana." Kallanta kawai Labiba take yi, hakan ya ƙara mata ƙwarin gwiwa, ta ci gaba da cewa, "Don Allah Anti Labi, ke ma ki ɗauke ni kamar yadda na ɗauke ki, yaya kuma ‘yar uwa. Ki fita min daga ɗaki kawai don bana buƙatar kallon ki a gabana," ta faɗa mata cikin kau da kai. Duk da kalmar ta ƙona Ruma rai, amma bata bari ta bayyana a fuskarta ba. Sai ta ja baya tana faɗa, "Na barki lafiya." Tana faɗar hakan ta fice, amma kafin ta isa ɓangaren ta kuka ya kubce mata. Ta shige ɗakinta da gudu ta kulle, sannan ta murza mukulli. Ta zube akan gado ta saki wani irin kuka mai cin rai. Dan sai a lokacin take jin zafin marin da kuma kalmar ‘yar mola. Ruma na fita Labiba ta zauna akan kushin ta dafe goshinta. Sosai maganganun suke shigarta, amma da yake ta yi sake zuciyarta ta rinjaye ta, sai kawai ta soma hasko mata kalaman Ruma a matsayin cin fuska da rainin wayo. Take zuciyarta ta ingiza ta, ta ɗauki waya ta yi dialing namba Hamid, wanda a lokacin suke zaune a harabar gidan Momi suna shan fruit ɗin da Momi ta gyara musu. Sai da gabansa ya faɗi ganin kiran nata, ya ɗauka tare da barin wurin. Bata amsa masa amincin da ya nema mata gurin Ubangiji ba, ta soma jefo masa tambaya. "Wai dama ka auro Baby Ruma ne don ta zo gidana ta min gorin arziki tare da tutiyar ka mallaka mata gida?" "Me ya faru?" Ya tambaya yana kwantar da kai. "Ka dai ji tsoron Allah a duk lamuranka don gujewa tashi da shanyayyen ɓarin jiki ranar kiyama." Bata jira furucinsa ba ta tsinke wayar, ya bi ta ta ƙi ɗagawa. Dawowa ya zauna yana zuba tagumi. "Me ya faru angon Labiba da Ruma, uban yaron kirki ta Halil?" Khalil ya tambaya yana janye masa tagumin. "Komi ma ya faru, doctor." "Subhanallahi, kai da waye?" "Ruma ce," ya faɗa a hankali. "Me ta yi?" "Ban san waye bata labarin abin da Labiba ta min ba akan siya mata gida da nai. Shine ta shiga wurinta har da yi mata gori." "Kai, amma Ruma bata kyauta ba. Muna son lallaɓa ta tana son sake maida ta ruwa? Na tabbata kai tsaye Ruma ba za ta furta Labiba kalmomin nan ba, sai da babban dalili. Ina shawarta ka da ka yi bincike kafin ka yanke hukunci," Mahmud ya furta kai tsaye. "To wai ina ma ta ji zancen, ita da ba ta ƙasa aka yi rikicin?" "Ranar da za a kawo ta gidanka ta ji. Dan na ji ina wa Momi zancen. Bayan mun gama magana kuma na ga ta fito daga ɗaki, kuma na tabbata ta ji komai. Yanzu broda ka kyauta min kenan? Dan kawai na sanar da kai damuwata shine zaka koma ka sanar da duniya? Kuma a inda ka san mutuncin Labiba zai iya raguwa? Momi uwa ce a gare mu. Idan kai ka ɓoye mata ni bana jin zan iya ɓoye mata, saboda na san ba za ta rasa abin yi a kai ba. Ni dai ko meye ban ji daɗi ba. Tun da gashi yanzu ka janyo na faɗa cikin zargi a gurin Labiba, har tana kirana da mara adalci. Likita wallahi ka so mu bani kunya. Wai akan hayaniyar mace ka koma mai tsoro? To wallahi bari ka ji in faɗa maka. Da ni ne a mijin Labiba, na rantse da zatin Allah ko da kuɗi aka ce ta tare ni ta gaya min zance mara daɗi, ba za ma ta soma ba. Kuma ko yanzu idan ka bani dama zan shiga gidanka na gyara mata zama. Kai fa wani lokacin ba hankali ka cika ba. Khalid ya faɗa yana kaiwa kafaɗinsa duka. Shi yasa Libabatu take bi na a sannu. Kai wallahi hatta da Simar ta karanci halina tana kiyayewa. Wai ita ma kenan da bata shigo gidan ba. Wallahi Hamid zafinka ya zamo na banza da wofi. Tun daga mace nan tana nema ta juya ƙasar ranta. Ya ƙarasa magana yana watsa Hamid harara. Relax Mahmud, duk wannan zafin ba shine mafita ba. Khalid ya kuma faɗa. Da Allah ni ƙyale na faɗa abin da ke raina, dan kai ma ai irin Hamid ɗin ne mai sanyi. Ai na rantse da Allah idan ni ne, ba wai Labiba ba. Ko Ruma ce da take ganin na sha romanta daren jiya ba zan ɗaga mata ƙafa ba. O ni Hamid na gamu da gamona. Gaba ɗaya broda ya kasa fahimtar lamarin, ya hasala sai ɓaɓatu yake. To na ji ni ne da laifi, zan kuma gyara ba sai ka zo da kanka ba yallaɓai. Sannan ba na son zancen banzan da ka sako. Tsaki ya ja tare da tashi ya nufi ciki, da sauri Hamid ya rufa masa baya, don ya san ƙaramin aikinsa ne ya fesa a Momi.
Dariya Khalid ya kyalkyale da shi tare da gyara zama, yana jiran fitowar ya ji yadda aka ƙare, domin shi lamarin ma ya kuma yi masa tamkar wasan kwaikwayo. Sai dai abin da Hamid ya zata ba shi Mahmud ɗin ya aikata ba, dan yana shiga makullin motarsa da ya bari akan tebur ya ɗauka, ya fito ba tare da ya kula Hamid ɗin ba. Bayan sai ya kuma biyuwa yana faɗin, ran yaya Mahmud ya daɗe, na ce zan gyara, insha Allahu sai ka yi alfahari da zamantakewar matana. Allah ya sa da gaske kake, kai dai ka taya ni da addu'a samun nasarar haɗin kansu. To Allah ya taimake ka bisa ƙudurinka na alkhairi. Amin, na gode. Ne kam na wuce gida. Ya shige motarsa bayan ya ɗaga da Khalil hannu. Kai, broda ya san kan rikici. Hamidu ya faɗa yana share zufa da ta tsatsafo mai a goshi. Gaskiya halin Mahmud sai shi, amma fa a cikin zancensa da akwai gaskiya. Ni abin da zan baka shawara a kai shine, ka ƙara haƙuri akan wanda kake da shi. Ka san dole dai hankalinka da nasu ya bambanta tunda kai ne jagaban gidan. A game da wannan lamarin kuma ka saurari dukkanin sashi don tantance gaskiyar zance kafin ka yanke hukunci. Sannan bayan komai ya daidaita, sai ka zauna da Labiba ka nuna mata ta riƙe girmanta, ta daina biyo ƙanwata suna samun saɓani. Ita ma kuma Ruman ka nuna mata matsayin Labiba na gaba da ita. Kuma dole ne ta yi mata biyayya, haka batun gori kada ta ƙara yin sa a gidanka. Ka soke shi, dan ba abu mai kyau ba ne, yakan jawo rigima mai tsanani. Insha Allahu zan yi amfani da shawarwarinka, shi ma na buroda zan duba na ɗauka. Allah ya taimaka. Amin. Ba su jima ba suka yi Momi sallama suka wuce. Da Takalil ya sauke Hamid a bakin gate ɗin gidansa, ya wuce nasa gidan. Dama tuni sun yi sallah da sauran abokan, kowa ya kama gabansa. Ruma ta sha kukanta mai isarta, babu mai rarrashinta. A ƙarshe ta ba kanta haƙuri ta shiga ban ɗaki ta wanke fuskarta, sannan ta ɗauro alaula. Ta tsaya a gaban madubi ta sa kajal na Oriflame don ya washe mata jan da idanunta ya zuwa fari. Ta shafa farar hoda ita ma ta Oriflame, ta fesa turare, ta fito falo ta shimfiɗa da duma, ta zauna ta buɗe Ƙur'ani ta soma tilawa. Kafin lokacin sallar magariba ya yi. Mintoci 5 da soma karatun ta kiran mami ya shigo wayarta. Bayan gaisuwa mami ta jefo mata tambayar da ta bata mamaki. Baby, mai Labiba ta yi miki da kika iya taka har ɓangaren ta kika yi mata gori, har da zagin mahaifanta ciki har da ni baki bari ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine kawai abin da Ruma ta iya faɗa, sai kuma ta fashe da kuka tana faɗin, momi na fasa zaman gidan ankul. Yanzu zan koma gaban momi tunda shine burin Anti Labi. Ke bana son shirman banza. Ta ya ina tambayar ki zaki soma min zancen da bai da muhalli? Momi wallahi ban zagi kowa ba. To me ya kai ki ɓangaren ta da har kika yi mata gori? Kab abin da ya faru ta sanar mata, sannan ta dora da cewa, mami ina zaton ke ce ta farko da zaki fara shaida ta akan lamarin nan, amma sai gashi da kanki kike tuhuma ta na aikata ɗabi'ar da ba tawa ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni Ruma me nake kan gani a gidan aure na tun ban yi kwana 2 ba? Ta kuma fashewa da kuka. I'm sorry baby, lamarin ne ya zo min ta wani irin siga. Domin a yadda ta yi min bayani dole ne na hasala. Amma yanzu bana so ki sanar da momin ki cewa ta mare ki, dan na san halin mutuniyar ba za ta ƙyale ba. Dama momi ba zan sanar da kowa ba, hatta da ankul ba zan sanar masa ba. Kuma ita ma ban riƙe ta ba, komai ya wuce. Ɓangaren ta ne dai zan kiyaye zuwa. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Amin. Ki zuba ido ki ga matakin da zan ɗauka, saboda ba zan amince da kishin doka ba. Mami dan Allah ki bar zancen, ai ya riga ya wuce. Tunda kin fahimce ni, ni ya fi mun komai daɗi. Sai an jima, sannan ki nemi Little, ta yi min ƙorafin ba ta samun ki a waya. To, zan kira ta an jima. Daga haka suka yi sallama. Ruma ta gyara zama ta ɗaga kai sama tana mamakin halin makircin Labiba, wanda zafin kishi ya sa ta faɗa a cikinsa. Hawaye ne suka zubo mata saboda ƙaunar Hamid da ya bujiro mata, wanda take jin ruwa da iska ba ta jin za ta iya rabuwa da shi. Ta sannu Ruma 'yar aljanna. Anya a wannan zamanin akwai mata irin ki kuwa? Wa ya ga a ci balbal. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.